Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Tare da ni Khadija Bashir Dabai. Ko ita sai ya yi sati bai haɗa makwanci da ita ba, in dai ba buƙatar sace ta kawo sa ba. Wanka ya yi ya fito yana goge ruwan jikinsa da ƙaramin towel. Princess ya kalla wacce ke zaune saman gado tana game a wayarsa. Murmushi yana jin ƙaunar yarinyar tana ƙara shigarsa. Lumshe idanu yayi yana tuna farkon haɗuwarsu da Su'ad, irin soyayyar da suka yi har zuwa kallon ƙarshe da ya yi mata ranar ɗaurin aurenta da Fahad. Da sauri ya zauna gefen gado ya dafe kansa yana sake tuna rayuwarsa tun ta yarinta shi da Fahad. Ya tuna yau shekara 3 kenan ba wanda ya nemi wani a cikinsu. Da sauri ya ɗauko tsohon SIM ɗinsa na Najeriya ya saka cikin wayansa, ya kwafi ɗin lambar best friend kamar yadda ya yi saving ɗin lambar. Ya kira ya fi sau 10 amma maganar ɗaya ce, lambar ba ta aiki. Sake dafa kansa ya kira abokinsa Usman. Bayan sun gaisa ya ce, "Usi, saman min jirgi inda dama, zuwa gobe nake son sauka a Najeriya." Dariya Usi ya ce, "Turaki, ikon Allah, yau kuma Najeriya ce kira kenan, kai da madam ko kai ɗaya?" "Ni da Princess banda mamanta." "An gama, mai girma Turaki." Ko Baraka bai gaya wa tafiyar ba sai sanda za su tafi airport ya ce, "Za mu tafi gida da Princess, ba daɗe ba za mu yi ba, ba na tunanin za mu wuce one week." Raurau ta yi da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wanne laifi na yi da ba za a tafi da ni ba? Shekara 3 fa rabona da na ga mamata." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ni tawa mamar ma mutuwa ta yi sama da shekaru rabona da ita. Yaya na yi sai ke da kullum sai kin ji muryanta, kuna video call kina ganinta." Tana kallon jirgin su ya tashi tana hawaye ta tari taxi ta hau zuwa gida, zuciyarta kamar za ta fashe saboda baƙin cikin Fuad. Ita kam sam ba za ta taɓa ɗorar da farin cikin aure ba, babu wata soyayya a rayuwar auren nasu. Share hawayenta ta yi tana faɗin, "Anti Jamila, duk ke kika ja min, don haka ni ma ba zan taɓa baki haɗin kai wajen cikar burinki ba." Jin ana ƙwanƙwaso ƙofa ya sa na miƙe da sauri na buɗe, don daman zaman jiransa nake. Tsayawa ya yi a bakin ƙofa ya harɗe hannuwansa a ƙirji. Ganin an buɗe ƙofar ya sa ya shigo da sallama. Sai da ya zauna na kawo masa lemo da ruwa. Bai sha ba sai ma wani kallo da na lura yana bi na da shi. Ganin na kama sa yana kallo na ya sa ya ɗauki wayarsa ya waske yana dannawa. Bin sa na yi da kallo don ganin sa sai ya tuna min da uncle ɗina. Ba kaɗan ba suke yanayi da uncle ɗin. Don dai wannan ya fi uncle tsayi. Sanye yake cikin ƙananan kaya, blue jeans da black shirt. Katse shirin namu na yi ta hanyar faɗin, "Nura ko?" Kallo na yayi yana wani taɓe baki kana ya ce, "Na'am Nuren, mamin bata nan, ta je nan Zoo Road, amma ina zaton tana hanya. Ni saƙon da ta bani ta ce Nura zan bawa, kai kuma ka ce Nuren, so ina ga ba naka bane." Ɗagowa yana kallo na, karab idanunmu suka sarƙe cikin na juna. Kallon ido da ido muka yi wanda hakan ya haifar min da wani baƙon yanayi. Kau da idanuna na daga cikin nasa ina danna wayata. Mami na kira na shaida mata ta yi baƙo. "Su'ad, baƙo kuma ba Nura ba ne?" "I mami, wannan ya ce sunansa Nuren." Dariya mami ta yi kana ta ce, "Ya jira ni, gani nan a hanya." Ajiye wayata na yi saman kujera na kunna Aljazira ina kallon labarai. Shiru na yi ina kallon labaran. Kallo na yake yana ɗan murmushi ganin yadda na bada hankali na kacokan wajen kallon. "Malama, kin zo kin kunna wa mutane kallon, sai ki fassara min abin da suke cewa, don ni dai ba fahimta nake ba." Taɓe baki na yi ina ci gaba da kallo na, ban ce komai ba. "To ki canza mana tasha in ba za ki fassara min ba." Dafe kaina ne na ce, "Ni fa na gaya maka ban san mai suke cewa ba." Ai yadda kika zira wa TV kyakkyawar fuskar nan taki kawai ya tabbatar min da kin san mai suke faɗa. Bai jira cewa ta ba ya ɗauki remote ya canza tasha. Zan yi magana kenan mami da Amira suka shigo. Da ɗan tsallenta Amira ta ƙariso wajena ta miƙo min ice cream ta ce, "Antina, ga tsaraba na miki." Kaina kuwa gode mai daughter, kamar kin san an jima nake son zuwa Habila na sha ice cream. Idanun Nuran a kaina yake Da Mami cikin girmamawa ya ce, "Mama ta ce na zo na karɓar mata saƙo wajen ki." "Eh, mun yi waya da ita, ta ce za ka zo, shi yasa da zan fita na ba wa Su'ad ta ajiye maka." Ina kallon ya lumshe idanunsa ya buɗe su a kaina. Mami ta basa saƙonsa ta hanyar shiga ɗakinta. "Mami, wannan Nuran fa bai sha ko ruwan ba, balle lemon da na ajiye masa." Juyawa ce tana kallon sa. "Nura, nan fa gida ne amma ko ruwa baka sha ba." Shafa kansa yana murmushi ya ce, "Mami, na gode, na ƙoshi ne, ban jima da shan ruwa ba a mota na." To in ma dai ta Fulani kai ka jiyo. Murmushi ya miƙe ya ɗauko ledan kayan da Mami ta basa, ya tako zuwa kujerar da nake kai, ya sa hannu ya ɗauki wayata, ya jima yana dannawa kana ya ce, "Mai laifin ɗin? Faɗa min." Ya faɗa da murya ƙasa-ƙasa. "Ni ma ban sani ba," na faɗa ina mai da hankali na kan kallon da nake. Amira ya kira da hannunsa, suka fita tare da wayata a hannunsa. Jimawa kaɗan Amira ta kawo min wayata tana dariya. "Anti, wai fa tambaya ta yi kina da saurayi, ni kuma na ce masa mijinki ya rasu." Ta ƙarasa faɗa jikinta a sanyaye. "Sai ya ce miki mai kuma?" Dariya ya yi, "Wai daman can da shi kika dace, na ma basa lambar ɗinki." Waya na kawai na ɗauka na shige ɗakina. Hannu ya bawa Ciroma suka cafke tare da rungume juna. Ciroma ya ɗauki Amina yana shafa kanta ya ce, "Baby Su'ad ce yau a ƙasar, kin zo ki ga takwararki." Hararar Fu'ad ya zabgawa Ciroma tare da yin gaba ya shiga ɗaya daga cikin tawagar motocin da mai martaba ya turo su ɗauki Fu'ad ɗin. Ko cikin mota hira suke sosai shi da Ciroma har suka ƙarasa gida. A kwamfam ya samu Umma cike take da ɗokin ganin wambai ɗinta, musamman da ya sanar mata tare yake da Baby Su'ad. Rungume sa tai tana dariya, ta shafa kansa tare da jan kumatunsa kamar wani ƙaramin yaro ta ce, "A lallai na yi farin ciki cike da ganinka. Ga dukkan alamu maman Baby tana kula da kai sosai, irin wannan kumatu haka." Dariya yi tare da bin bayanta zuwa ciki tana ɗauke da Baby Su'ad. Kai tsaye sashinsa ya wuce ya wanka ya ɗan huta har zuwa dare sanda Umma ta kira sa ya zo su ci abinci da mai martaba. "Masha Allah mai son ka girma, amma wannan baturiyar ta zo kenan ba za ta koma ba." Mai martaba ya faɗa haka yana nuna Baby Su'ad da ke kwance saman cinyarsa tana wasa da rawaninsa. Fu'ad zama ya yi ƙasan kafet yana murmushi yake gaida mai martaba da ke amsawa fuskar sake. Tare suka ci abincin suka gama, sannan suka gangara hira. A nan mai martaba ke cewa, "Fu'ad, Al'amin, bana son zaman ka a can wata ƙasa. Na fi son zaman ka nan kusa da ni. Kullum shekaru na daɗa ja suke, girma yana daɗa kama ni. Koyaushe mutuwa za ta iya ɗauka ta in baka kusa akwai matsala. Ka sani akwai masu harin kujerar nan, ni kuma na fi aminta da kai. Shi yasa na yi magana da ummanka, akwai babban fili da na sai maka tun kwanaki, ka dawo ka gina asibiti ka zauna kusa da ni. Hankalina zai fi kwanciya." Fu'ad shafa sumar kansa yi wacce ke kwance luf ta sha gyara ya ce, "Allah ya ja da ranka, ina godiya, amma ni na fi son zaman wata ƙasa, can hankalina ya fi kwanciya. Idan ina nan yakan tuna min da abubuwa da yawa waɗanda sun kasa goguwa a zuciyata." Ya faɗi hakan da raunanniyar murya. Umma murmushi ta yi cike da tausayi, don tun sanda ta ji sunan yarinyar Amin ta tabbatar da har sannan da soyayyar Su'ad a zuciyar Fu'ad. "Amin, ka yi haƙuri ka manta komai ka dawo ƙasarka da zama, hakan zai fi maka." "Insha Allah zan dawo Umma," ya faɗa haka yana miƙewa don zuwa cikin gida ya gaida sauran matan mai martaba. Girgiza kai Umma ta yi tare da faɗin, "Na rasa wani irin so Amin ke yi wa yarinyar nan ba. Ya kasa mantawa da ita, kullum addu'a nake masa, amma kamar tiri, kalli yadda ya koma. Da Fu'ad mutum ne mai farin farin, koyaushe fuska a sake, amma ni rabon da na ga dariyarsa har na manta." Murmushi kawai mai martaba ya miƙe zuwa sashensa. Duk inda Fu'ad ya so ya zo Kano wajen Fahad abin ya gagara, koyaushe suna tare da mai martaba. In aka gayyaci mai martaba zuwa wani taro sai ya tura sa shi da Ciroma. Gaba ɗaya ya gaji shi fa, saboda haka baya son zama, ya fi ƙaunarsa zaman nesa fiye da gida. Babban waje ne mai ƙunshe da sashe-sashe daban-daban wanda ya danganci mata, kama daga wajen gyaran jiki, shagon ɗinki da ya tara manyan teloli da suka san ɗinki ya san su, kayan cosmetic, komai da mace ke buƙata zaka same su a wajen. Gefe kuma ga babban wajen cin abinci da babban event. Wajen na Mami ne.
Bata jima da buɗe sa ba. Ni ke kula da ɓangaren gyaran jiki na mata wanda aka zuba ma'aikata sosai waɗanda suka san aikinsu sosai. Wajen ya karɓu a wajen mata, musamman na yankinmu da ma kewaye. Sauri nake zan koma gida saboda yamma ta yi, lokacin tashi na yayi. Ban zo da motata ba, direba ne ya kawo ni, don haka na fito bakin titi ina jiran Napep. Wata mota har ta gifta ni ta yo baya, a hankali gilas ɗin motar yake sauka. Mamallakin motar ya leƙo kansa yana murmushi ya ce, "Hajiya Su'ad, 'yan mata kwana da yawa ko nema na ba kya yi." Ni dariya ma ya bani, ko akan me zan neme sa daga gani ɗaya da na masa, to in neme sa in ce masa me? Buɗe min ƙofa yana faɗi, "Zo mu tafi, daman gidan na nufa, mama ta aike ni wajen maminki." Haka kawai na ji ba zan iya yi masa musu ba na shiga. Tare muka shiga gida da Nurain, hakan na lura ba ƙaramin daɗi ya yi wa mami ba. Wasa-wasa sai ga shakuwa ta shiga tsakanina da Nurain, har ya fara bayyana min asirin zuciyarsa. Tun ina share sa, amma yawan nacinsa ya sa na amshi soyayyarsa. Kamar da wasa muka fara soyayya mai zafi har ta kai ga muna batun aure. A shirye ya fito cikin dakakkiyar shaddarsa ruwan zuma. Kallo ɗaya za ka yi wa shaddar ka san ba ta ƙananun kuɗi ba ce. Wani ƙyalli take da walƙiya mai ɗaukar ido. Hannunsa ɗaure yake da agogo na zallar fata baƙi. Ya kafa hular tangaran ta zauna das a kan nasa. Ƙafafun nan nasa sanye cikin tsadaddan takalmi half shoes baƙi mai matuƙar kyau. Tun da ya fito Jakadiya take bin sa tana masa kirari. Dariya ta bashi sosai yadda take zuzuta sa, sai da ya dara, wanda hakan ya sa Umma da ke zaune a falon ta ce, "La yau wace rana?" Turaki yana dariya. "Gaskiya Jakadiya, na baki 50,000." Guda Jakadiya ta yi wacce ta sa Turaki ya toshe kunnensa yana murmushi. Ya kalli Juhaina da ke zaune gefen Umma ta yi tagumi tare da zubawa Turakin idanu. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, wani abu ya tokare mata ƙirji. Turaki zama ya yi a kusa da ita, ganin yadda ta kafe sa da idanu ya ce, "Autar Umma, lafiya kike kuwa? Irin wannan kallo kamar baki sanni ba." Taɓe baki ta tare da miƙewa ta shige ɗakinta. Faɗawa saman gado ta fashe da kuka. Ta rasa yaya za ta yi da soyayyar Fu'ad. Ta kasa son kowane namiji, shi kaɗai take wani irin so. Wayarta ta ɗauka ta kira lambar Kadi tana kuka take cewa, "Dija, na kasa jurewa, soyayyar Yaya Rima za ta kashe ni. Yaya zan yi, ina zan sa kaina na ji daɗi? Ina ta ƙoƙarin ganin na manta da soyayyarsa, amma yau ganinsa ya tada min tsohon mikin sansa da ya jima yana addabar zuciyata. Na yi ta nuna masa ta hanyoyi daban-daban a can baya, amma ya kasa ganewa. Juhaina, ya kike so ki maida mana da hannun agogo baya? Ya za ki yi da Abdullah kuma wanda kika amshi soyayyarsa? Don Allah ki manta da wani Amin. Sauran watan," Kadi ta faɗa ranta a ɓace. Bayan ta Turaki ya bi ya tsaya bakin ƙofa, ya ma jiyo maganganunta da Kadi. Shiga ya yi ciki ya zauna gefen gado, sai da ya zauna ɗin sannan ta gansa, da sauri ta kashe wayan tana mai da kanta saman fulo. "Tashi ki gaya min, da gaske sona kike? Me yasa kike sona?" Sake ɓoye fuskar ta ta yi cikin fulo, ganin ba za ta yi magana ba yasa ya miƙe tare da faɗin, "Shikenan, ni zan je Kano na dawo anjima zan zo, sai ki faɗa min da gaske kike sona, za ki aure ni?" Ficewa yayi daga gida har zuwa inda tawagar fadawa suke waɗanda za su yi masa rakiya zuwa Kano. Zai biya ta masarauta ya kai saƙon mai martaba. Sai bayan sallar la'asar Turaki ya shigo gidanmu da ke Tarauni. Mai gadi bai tsaya tambaya ba ya buɗe masa gate. Tawagar motoci guda biyar suka shiga ciki. Turaki ya shiga main falo da sallama. Gidan shiru kamar ba kowa. Sai da ya sake sallama sannan Hanne mai aiki ta fito. Murmushi ta yi don ta gane sa, sai dai jikinta ya yi sanyi sosai don ganinsa sai ya tuna mata da Uncle Fahad. Mutumin kirki. Gaishe sa ta yi sannan ta wuce ciki ta sanar da su Ummi zuwansa. Tare suka fito da Mami. Ya zube kan kafet yana gaida su. Tuni hawaye ya fara wanke fuskar Mami. Ummi da ke cin magani ta ce, "Fu'ad, sai yau Allah ya kawo ka kai mana gaisuwar Fahad sama da shekaru 3 da rasuwarsa." A razane ya ɗigo yana kallon Ummi. Muryarsa tana rawa ya ce, "Ummi, ban gane ba, me kike faɗa haka? Ina Fahad?" Mami da har ta fara kuka ta ce, "Fahad Allah ya yi masa rasuwa. Wata 5 da bikinsa 'yan fashi suka shigar masa gida suka kashe sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah." Abinda Turaki yake iya faɗa kenan kafin ya fashe da matsanancin kuka. Kuka Yake sosai, ya jima yana kuka, wanda kukan nasa ya kuma karyarwa da Mami zuciya. Ta wuce ɗakinta ita ma tana kuka. Ya jima yana kuka har sanda Yaya Jabir ya dawo ya masa rakiya makabarta da aka binne uncle. Sosai ya masa addu'a kafin zuciyarsa ta karye, ya shiga ba su haƙuri kan rashin zuwansa kamar wani mahaukaci. Haka yake zaro zance na ban haƙuri kamar wanda yake magana da rayayyen mutum. Har sai da Yaya Jabir ya riƙo sa suka fito zuwa wajen mota, har sannan kuka yake. Bayan sun dawo gidan, abinci Ummi ta kawo wa Fuad. Bayan da zai yi haka ya fara tsakurar abincin don ya faɗa wa Ummi shi fa a ƙoshe yake, amma ta kafe sai ya ci. Zuba idanu yake ya ga gilmawar Su'ad, amma shiru ba alamar ta. Kunya ta sa ya kasa tambayar ina take. Gabansa ya buga da ƙarfi har sai da ya sa hannu ya dafe ƙirjinsa. Ya lumshe idanu yana addu'ar Allah ya sa ba wani auren ta yi ba. Tabbas idan aka ce Su'ad ta yi wani auren bayan uncle, to kuwa ya cika mara sa'a a rayuwa. Lumshe idanu ya tare da kwantar da kansa saman sita, yana jin zuciyarsa na ci gaba da bugawa kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito saboda fargaba. Tun daga bakin gate na gidanmu na san yau muna da babban baƙo, ganin manya-manyan motoci a cikin gidan. Can gefe na faka motata, Amira ta kalle ni da alamar tambaya ta ce, "Anti, yau wa muka samu a gidan nan ya cika da fadawa haka?" Ban ba ta amsa ba sakamakon gabana da yi wata irin faɗuwa. Na fito daga motar na riƙo ledar hannuna da na siyo mana yogurt. Amira tuni ta shiga ciki, ni kuma sai da na tsaya na kulle mota sannan na shiga zuwa ciki. Lumshe idanuna na yi saboda wani daɗaɗɗen ƙamshin turare da na shaƙa. Tabbas na san ƙamshin nan, amma na rasa inda na san sa. Ci gaba na yi da tafiya har zuwa falo na uku, inda komai nawa ya tsaya cak na wucin gadi sakamakon idonsa da ya shiga cikin nawa. Ledar hannuna na saki sannan na wuce ɗakina da gudu ina sakin wani marayan kuka. Ganinsa da na yi ya tuna min da masoyina Fahad. Sosai nake kuka har zuwa sanda Mami ta shigo ɗakina. Wai wannan kukan na menene? Na jin daɗin ganin Fuad ne ko na me? Ummi, uncle da na gansa sai na ga kamar zan gansa tare da uncle ɗina. Ban saba ganinsa shi kaɗai ba. Koyaushe zan gansa yana tare da uncle ɗina. Ummi, da gaske uncle ya tafi kenan, ba zai kuma dawowa ba, ba zai sake rayuwa tare da mu ba? Shikenan mun rabu, ba zan sake ganinsa ba, bare na ji ko muryarsa. Su'ad, za ki fara ko? To ki je sitting room, Fuad ɗin yana can zai miki gaisuwa. Gaisuwa kuma Ummi? Shekara nawa da mutuwar uncle, mai ya hana sa zuwa sai yau ya ga damar zuwa? Idan kika je sai ki ji dalilin sa na ƙin zuwa. Tana gama faɗar haka ta fice daga cikin ɗakin. Ban fita ba har sai da Amira ta zo ta ce, Ummi ta ce lallai ki fita wajen uncle Fuad, kar ta shigo ta same ki. Da sauri na ɗago na kalli Amira, sai kuma na duro daga gadon na yafa mayafina na fice daga ɗakin. Zaune na same sa ya saka kansa cikin ƙafafunsa. Sallamar da na yi ta sa ya ɗago yana kallo na da jajayen idanunsa da suka sha kuka. Kujerar da ke kallon wacce yake kai na zauna ba tare da na gaida shi ba. Don Allah ya sani ba tun yau ba nake jin haushin Fuad, saboda na san yadda suke da Fahad. Bai kamata a ce har zuwa shekarun nan bai zo gaisuwa ba. Ashe Fahad mutuwa yi, mai yasa ba a gaya min ba? Ina can ina rayuwa, ashe na yi rashin aboki, amini, ɗan uwa. Ashe dama ka damu da shi? Ai na zaci da ka damu da shi da ka neme su a tsawon wannan lokacin. Bana ƙasar nan Princess, ina London shekaru 3 kenan. Yanzu haka ma saboda shi na baro tarin ayyuka da ke gabana na zo kawai don na gansa, saboda ina kiran lambobinsa ba ta shigowa. Gaya min ina 'yan fashin da suka kashe min aboki? An yanke musu hukunci? Eh, an yanke musu, amma Zainab har yanzu tana raye a gidan yari. Mai ya kawo Zainab cikin wannan zancen? Komai da ya faru na kwashe na gaya masa. Idanunsa ya yi ja sosai alamar ɓacin rai ya ce, matsalar ƙasar nan kenan. Shi kenan ita ba za a kashe ta ba yanzu? Ba ta da mun je gidan yarin, amma zan dawo nan da Friday. Ya zama dole a kashe ta kamar yadda ta kashe min aboki. Miƙewa yana kallo na ya ce, zan koma. Sai shiru yayi bai ƙarasa ba sakamakon shigowar Amira. Ta miƙo min wayata ta ce, anti, gashi yaya Nuran ke kiranki. Amsar wayar na yi, ita kuma ta fita. Ƙara wayar na yi a kunne na ina murmushi. Ina kika shiga kika bar wayarki ina ta kira? Na yi baƙo ne, ina sitting room, na bar wayana a ɗakina. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,